Tsaya ka kalli yadda za ka kira kuɗi su zo gurinka nan take. In ma ka wuce ka ƙyale wannan asirin, kai za ka yi ma kanka baƙin ciki ba mu ba. Mu dai mun cire hassada da baƙin ciki da jin zafi. Mun kawo muku wannan sirri wanda za ka kira kuɗi ko miliyan nawa kake so kuma su zo ɗakinka, gidanka, kangonka nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kake gani, sunan wannan turare Kwal Money, eh, kwal dala, kiran dala. Eh, za ka iya kiran naira ko dala ko saifa ko riyal ko euro ko cedi ko pounds ko ringgit ko lira ko dirham ko rufi ko riyal. Ko wanne kalar kuɗi kake da buƙata, za ka kira su kuma su zo nan take a inda kake, a ɗakinka ne ko a gidanka ko a shagonka ko a kangonka ko a bayan gari ko a wani gurinka na sirri. Wannan asiri ne wanda za ka iya aikata shi da rana, kuma wannan asiri ne wanda za ka iya aikata shi da daddare. Kai dai abin da ake da buƙata shine ka lalubo ka siyo wannan turare kwal dala mai kyau, eh, ɗan ƙasar America. Akwai ɗan ƙasar Indiya, akwai ɗan ƙasar Saudiyya, akwai ɗan Turkiyya, akwai ɗan America. To ɗan American shi ake so ka samu kwal dala. Eh, da ka je gurin masu saida turare ka ce su baka kwal dala, eh, kiran dala kenan da Hausa, ka kira kuɗi su zo nan take a gidanka, a shagonka, a ɗakinka ko a kangonka ko a ina. Kuma wannan asiri ne wanda baya da wata wahala. Eh, wannan asiri ne wanda za ka iya yin shi a ɗakinka, za ka iya yin shi a shagonka ko a gidanka ko a wani guri. Kuma za ka iya yin wannan asiri da rana ko da daddare, duk ɗaya ne. Wannan asiri 12 dai ake so ka shiga wannan aikin. Ko ka shige shi 12 na dare ko ka shige shi 12 na rana, duk ɗaya ne. Wannan sirri ne mai matuƙar ƙarfi da tasiri sosai sosai. Abin da ake buƙata ka yi shine za ka je ka siyo sabuwar ƙwarya da faifai da tarde guda ɗai-ɗai. In sha Allahu sai ka samo kaucin mangwaro da kaucin zaitun. Eh, kaucin mangwaro da kaucin zaitun sai ka zuba su cikin wannan ƙwaryar, sai ka rufe, sai ka siyo wannan turare na kwal dala ɗan ƙasa America, sai ka zo ka buɗe wannan turaren ka juye shi cikin wannan kauci, sai ka sa faifai ka rufe, sai ka samu ɗaki ko shago ko kango ko wani guri sai ka rufe, sai ka ajiye wannan abu, sai ka ajiye shi a gabanka yauwa, sai ka dawo gefe. Lazimi ne za ka yi shi ƙafa 1111. Eh, za ka yi lazumin ka na ajib ya jinsul jinn wal jinn, ajib ya jinsul jinn wal jinn, ajib ya jinsul jinn wal jinn. Za ka yi shi ƙafa 1111. Da ka kammala wannan lazimi, kada ya wuce kuma kar ya gaza bai kai ba, sai ka fita waje bayan awa ɗaya sai ka dawo ka buɗe wannan ɗaki yauwa, sai ka buɗe wannan ƙwarya, za ka samu adadin kuɗi in sha Allahu ko miliyan nawa ne za ka saka niyya za ka same su a wannan lokaci kuma nan take. Wassalamu
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.